A yau kuma tsarabar da nake ɗaukan mana da shi shine ina son in yi magana ne akan matan da suke zama a cikin gida wanda ba su da hikiman da za su ɗauki ₦5 su juya ta ta koma ₦10. Ma'ana abin da nake nufi, mata masu zaman banza a cikin gida. To mun fita daga wannan lokacin, wannan zamanin an riga an kau, an riga an wuce wannan lokacin. Ya kamata a matsayinki na mace ki san ta wani hanya ne za ki taimaka ma mai gida. Ba wai komai ba ne za mu ɗauka mu ɗaura ma miji, a'a, ba a haka. Ya kamata ki ƙirƙiri wani abu na abin da za ki rinƙa sana'a kina juyawa saboda ci gabanki da kuma ci gaban 'ya'yanki. Ba sai komai ki ce miji, kina jiran miji, kin zauna kin miƙe ƙafa a cikin gida kina jiran miji ya je ya nemo ya kawo miki, a'a, ba a wannan. Idan ku biyu ne a gurin mijinku, za ki ga cewa ita in ɗayan tana sana'a, to za ki riƙa ganin kayan ƙawa a wurinta, tana gayu, tana kwalliya, wanda ke a tunaninki za ki ce ƙila mijin ya fi son ta ne, ya fifita ta a kanki. To ba haka ba ne, wannan sana'ar da take yi shi take amfani da shi tana gyara kanta, tana siya ma kanta abin da take buƙata. Kuma sana'a shi babu ƙarami babu babba, ba a raina sana'a. Me ake nema a cikin sana'a? Albarkan abin ake nema. Wanda ko fiye watan nan ne kika siyo ruwan leda, kika siyo yau kin siyo leda ɗaya, in ma baki da fridge kamar yadda nake faɗi, za ki samu ƴar kular ki, kin fasa ruwan kin zuba, kin aika maƙota an siyo miki ƙanƙara kin sa yayi sanyi, kin fara siyarwa, kin fara siyarwa. Kar ki raina wannan ₦5, ₦10 da za ki riƙa ansa a hannun mutane, ya fiye miki komai. Saboda idan kika yi haƙuri Allah ya albarkaci abun, to daga wannan leda ɗayan za ki ga kin siyo leda biyu. Kafin ki ankara, kafin wani ƙaramin lokaci, za ki ga cewa kin fara zoɓo, kin fara kunun aya. To da wannan riba da kike samu, za ki ga kina yin wasu abubuwa na jikinki da kanki, kina siya ma kanki, wanda mai gida zai gani zai ji daɗi, kuma ya san aikin shi ne, amma kin yi kin taimaka mishi tare da ƴaƴayenki. To wannan zai kawo miki soyayya sosai a tsakaninki da miji, kuma babu raini tsakaninki da miji, babu wannan, sai ƙara daraja da zaki ƙara a idon shi. Da fatan uwar gida za ki ɗauki wannan taƙaitaccen bayani da na yi akan sana'a, ki daina zaman banza, saboda shi ke haddasa mana gulmace-gulmace. Yau idan kina da sana'arki, ba ki da lokacin da zaki ce kin shiga ɗakin wance ko kin shiga gidan maƙota wance, kin je kin yi gulma, kin ɗauki maganar nan kin je kin ajiye ta a gidan wane, to daga ƙarshe za a zo a turke ki, wanda hakan ba abu ba ne mai kyau. Kin ga ƙimar ki za ta ragu a idon mutane, ƙimar ki ta ragu a idon ƴaƴanki, sannan kuma gurin miji ƙimar ki gaba ɗaya za ta zube. Amma idan kina da sana'a ki, baki da wannan lokacin, kullum hankalinki ya za a yi ki ƙirƙiri wani abun da za ki ƙara sa ma kanki, ki kasance ko da yaushe kina da sana'a, ko da yaushe duk wanda ya zo ya same ki, ya same ki akan sana'ar ki ne. Za ki ƙara ƙima a idon kowa, wanda ko gidan biki za ki, abin da wance ta sa to ni ma fa zan sa shi. Da fatan za ku ɗauka, za kuma ku yi amfani da shi. Mata a daina zaman banza, ina ƙara faɗi.